Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sanda ta ga yadda jama'ar gari suka shiga tashin hankali ta dalilin fushinta sannan ta sako. Ba ta ƙara tada maganar ba yayin da su ma mutanen gari ba su ƙara tada maganar ba. Da haka ahalinmu suka samu kwanciyar hankali domin jama'ar gari suna tunanin su taɓa mu su taɓo fushinta. Ba a daɗe ba jama'ar fada da kuma ƙannen mahaifinta suka matsa mata akan lallai sai ta nemi miji ta yi aure domin ta damu domin ta samu mai taya ta riƙe muƙamin. Ai kuwa ita dai ta ce musu ba ta da dalilin yin aure yanzu kuma ba ta da wanda take so. To don haka a ba ta lokaci tukunna. Lokacin da suka ba ta har ya cika babu wani ƙwaƙƙwaran amsa. Ai kuwa suka nemi ɗaya daga cikin 'ya'yan sarakunan da ake ji da su a nahiyar arewacin wannan ƙasa suka aura mata. Ta yarda da auren amma kuma da sharaɗi ɗaya akan sai dai lallai ya baro garinsa ya dawo garin da zama domin dama ba shi ne Yarima ba. Hakan kuwa aka yi domin ya amince ƙwarai da gaske. An yi shagalulluka a wannan biki kala-kala, ɗimbin mutane da sarakuna sun samu halartar wannan aure. Yayin da Gimbiya ta yi ta kuka domin ta so a ce mahaifanta suna raye ta yi auren su gani. Ta san za su kasance cikin farin ciki. Da a ce suna raye ta tabbata ranar za ta kasance ta fi kowace rana fari a gare su. Mijin da aka aura mata kwata-kwata bai fi kwana 3 ba aka kashe shi. Bayan ya fita zai koma garin mahaifinsa. Aka bi shi hanya aka kashe shi. Kai, wannan al'amari fa ya damu jama'a cikin garin sosai. Irin kashe-kashen da ake yi kuma cikin masarautar sun tabbata cewa da sanya hannun wani na cikin masarauta ake yin koma mene ne. Domin dama sai da ɗan gari akan ci gari. Bayan faruwar wannan al'amari da wata 5 aka sake aura mata ɗan gidan Sarkin Katsina wanda shi ma kwanansa 2 da ɗaura auren aka kashe shi. Irin lamarin da ya ta faruwa da mahaifinta shi ne yake faruwa da ita. Ai kuwa haka aka yi ta yi domin a halin yanzu duk masu neman aurenta sun ja baya. Har ta kai yanzu haka ana neman wanda zai auri sarauniya amma an rasa. Yanzu haka an sanya maƙudan kuɗi dukiya duk wanda ya yarda a yi aure ta. Amma shiru kake ji babu wanda ya fito domin ta auri maza sama da 5 babu wanda bai mutu ba kuma ba sa kaiwa one week ake kashe su. Wasu ma ba sa haɗuwa da ita a hanyar garin da zai zo ake kashe shi. Wannan abu ya damu jama'ar gari da kuma 'yan uwanta, ita ma kanta duk da kasancewar waɗanda take aura ɗin ba son su take yi ba. Amma wannan abin ya fi mata ciwo fiye da kowa domin da zafi a ce kullum idan ta yi aure miji sai ya mutu. Wata rana ana zaune cikin fada dogarawa suka shigo da shi, kallonsa take yi. Rabon da ta gan shi har ta manta domin a halin yanzu ba ma fita take yi ba kwata-kwata. Durƙusa da shi aka yi a gabanta aka ce ya faɗi abin da ya kawo shi, bai ɓoye ba ya shaida cewa yana son aurenta ne. Wasu daga cikin wajen sun yi murna yayin da wasu suka yi ta magana akan cewa yana ɗan talakawa dangin mayu zai zo neman auren sarauniya. Gimbiya ta nemi keɓewa da shi domin ta ji dalilin da zai sa ya zo neman aurenta. Ya shaida mata son ta yake yi, amma haka fir ta ƙi domin ita ma tana son sa kuma ta san ƙarshen wanda ya aure ta mutuwa ce, amma kuma hakan ya ƙi fir. Ya ringa roƙonta har ta amince. Ai kuwa ba a ɗauki lokaci ba aka ɗaura aure. Iyayensa da suka ji kamar za su yi hauka domin sun san ta iya yiwuwa ɗansu ba zai ƙara nan da sati ɗaya a duniya ba kenan. Ai kuwa duka danginsa aka tattaro su suka dawo cikin fada da zama, aka ba su layinsu daban. Tuni jama'ar gari suna sanya idanuwa bayan sati ɗaya su ji mutuwarsa har suka daina domin kuwa yana nan garas babu abin da ya same shi. A wannan lokaci aka ringa ƙulla aure tsakanin danginmu da kuma dangin sarauniya, yayin da aka haɗa aka zama dangi ɗaya. A zaman Gimbiya da mijinta babu irin rashin hankali. A zaman Gimbiya da mijinta babu irin tashin hankali wanda ba su gani ba, babu kuma hanyar da ba a bi ba don neman rayuwarsu. Ana haka sarauniya ta samu ciki. Murna kuwa aka yi ta cikin wannan gari, ai kuwa ta haifi yaronta mai cike da lafiya. A lokacin da Gimbiya ta samu cikin yaronta na biyu, a lokacin ta nemi barin sarauta. Wanda wannan dalili ba kowa ba ne ya san shi sai ita da mijinta da kuma Da kuma Zainab Bawa idan kun biyo ta cikin labarinta. Kowa tunaninsa idan ta ajiye wannan sarauta za ta damƙa ta wa ƙannen mahaifinta, amma sai ta nemi babban malamin garin ta ba shi riƙon sarautar. Mutanen gari babu yadda suka iya domin sun san ba za ta yi haka babu ƙwaƙƙwaran dalili ba. Ba ta yarda ta fita cikin gidan sarauta ba, sai dai ta sa aka gina mata wata fadar a bayan tata wacce ba ta kai tata girma ba. Sannan kuma suka ci gaba da zama da mijinta, ‘'yan uwanta da ‘'yan uwansa lafiya. Shi ne har ta yi ta haifar yaranta. Gabaki ɗaya yaranta babu mace, duka maza ne, sannan kuma autansu shi ne mahaifinka Jamilu. Sannan kuma ‘yan uwana suka yi wani abun da suka rufe bakin kowa, ba a ƙara neman su ba. Amma kuma an yi yarjejeniya, an rubuta an ajiye cikin masarauta cewa ko bayan shekaru ɗari nawa wani daga cikin dangin Gimbiya Asma'u ya nemi sarauta, ta dawo hannunsu a ba su ba tare da tada rikici ba. Ni ma wata rana cikin dare kawai na tattara kayana na bar garin domin wasu dalilai masu ƙarfi wanda suka yi ta faruwa lokacin komawarmu cikin gidan sarauta. Zan so a ce na ba ku labarin waɗannan manyan dalilai da suka raba ni da ahalina na dawo cikin nan nake zaune ni kaɗai. Amma yin hakan kamar shishshigi ne. Ba a bar cikin masarauta haka ba, sai da aka yi ta yi musu ɗauki ɗai-ɗai su ma domin jin haushin ba su sarauta da aka yi. Tabbas an yi maganin wannan waɗanda suke aikin, amma kuma ban san wane ne ya yi ba. A ƙarshe ina cikin wannan gari shekaru 70, wasu abubuwa da suka wuce na ji labarin rasuwarsu ita da yayana da kuma wasu daga cikin danginmu. Tsayawa Gwaggo ta yi da ba su labarin, sannan ta ce wannan shi ne abin da zan iya faɗa muku cikin wannan labari mai cike da rikitarwa. Nisawa Husna ta cikin ranta, tarin tambayoyi ne ba za ta iya ɓoye su ba, idan ta ɓoye za ta cutu. Don haka ta ce, amma su waye suke wannan kisan? Kuma suna raye ne wanda suke aikata hakan? Ina nufin ko akwai jikanninsu ko ‘ya'yansu? Kuma menene dalilin da ya sa Gimbiya za ta ajiye sarautar iyaye da kakanni? Ba ki ƙarasa mana labarin su kakanninmu waɗanda suka haifi Yaya ba. Muka ji su ma Yaya suka ƙare. Sannan an daɗe ana faɗa min cewa Gimbiya Asma'u ta ce za a haifi magajiyarta. Menene dalilinta na faɗin hakan? Sannan kuma ita da kanta ta rubuta wasiƙa ta ajiye min shekaru sama da 80 da suka wuce, menene dalilinta? Sannan kuma ita da kanta ta ce wai za a haifo mata takwara, kuma ko da an yi ƙoƙarin sanya suna, suna ba zai sanyu ba har sai ita mai sunan ta fito da sunanta. Menene dalilin da ya sa nake kamanni da ita? Fara ba ta amsa Gwaggo ta da cewa Husna, wanda suke wannan kisan suna da matuƙar yawa cikin wannan masarauta. Amma ciki har da Sa'ada ko? Husna ta jefo mata tambaya. Murmushi ta yi sannan ta ce Husna kenan. Wannan lamari yana da ɗaure kai, amma kuma zan iya shaida miki cewa mutane da yawa suna da sanya hannu, amma kuma zancen suna raye ban da tabbaci, domin kuwa da ba za su bar ki ki kai iwar haka ba. Amma saboda kawar da wannan ɗimbin tambayoyi da kuke damuwa da take cin ki, wata rana ki tashi ke da kanki ki je wajen Zainab. Zainab Bawa, na tabbata ita za ta zauna ta baki labarin duk wani abin da yake faruwa. Gwaggo ta ci gaba da faɗin sannan ajiye sarauta ma tana da nata babban dalili. Kakanninku na rabu da su tun ban girma sosai ba. Wasu daga ciki ban ma san su ba, amma labarin su yana cikin labarin Gimbiya Asma'u. Sannan wannan hasashe da Gimbiya ta yi ba wai ta san gaibu ba ne. Ta yi hasashe ne akan ko bayan ita ta san da yardar Allah, Allah zai kawo mai maye gurbinta. Sannan kuma zancen kamanni, haka Allah ya yi ku, kamanninku ɗaya. Daidai da muryarku ba ta bambanta ba, Asma'u, komai naku ɗaya ne. Ta rubuta wasiƙa ta ajiye miki, ban san dalilinta ba.
Sannan mahaifinku ya faɗa min duk ‘ya'yansa ya rufe muku baiwar da Allah ya yi muku a cewarsa. Sai kun mallaki hankalin kanku domin gudun faruwar abin da ya faru a baya ya sake faruwa. Amma yanzu yaya kuka gani, idan kuna buƙatar hakan ku manya guda uku yana iya buɗe muku. Kallon su Husna kawai take yi, bakinta ya kasa buɗuwa ta faɗi ko da kalma ɗaya ne. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta ce, cikin sanyin jiki da mutuwar jiki ta ce, ni dai yaya ba na so. Ba kuma don ina ƙin baiwar da Allah ya yi min ba, a'a. Sai dai ina kallon lokaci bai yi ba, idan lokaci ya yi ni da kaina zan yi maka magana. Amma ba na son ko Mami da Budi ba za ka ajiye ra'ayoyinsu ba. Ba za ka iya jin ra'ayoyinsu ba. Amma ban san ko Mami da Budi ba za ka iya jin ra'ayoyinsu. Murmushi ya yi, dama ya san hakan za ta faru ta wajen Husna, shi yasa bai yi ma mamakin jin amsar ta ba. Juyawa ya yi wajen Mami ya ce, ke fa mamana? Shiru tai tana tunani, kawai sai ta ce, yaya ni kam na amince ka buɗe min. Gyaɗa kai ya yi sannan ya ce, na ji mamana, amma zan baki sharaɗi. Domin ba na son abin da zai zo ya tayar min da tashin hankali a nan gaba. Gyaɗa kai Mami ta sannan ta ce, na amince. Juyawa ya yi wajen Al'amin ya ce, Muhammadu kai fa? Kai kam, kai fa yaya, ka amince ko kuma a'a? Kan Al'amin yana ƙasa domin wannan labari ya gama ruɗar masa da kai. Jikinsa ya yi mugun sanyi ya ce, yaya ni kam zan jira har lokacin da Didi za ta amince da nata. Sannan ni ma na amince. To Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya. Amin duka suka amsa. Ummi da Umma da baby sister wani irin mamaki ne ya kama su da jin wannan labari, jikinsu duka ya mutu. Za su fi zatonsa almara aka faɗa musu, amma kuma yanayin zancen bai yi kama da ƙarya ba. Abdul shi kuwa bai wani mamaki ba sosai domin dama shi kam a kullum yana kallon something special and unique tattare da Husna. Umma ma ta ji mamaki amma ba can sosai ba, ita dai ta san labarin a baya amma ba ta yi tsammanin haka labarin yake da rikitarwa da kuma tashin hankali ba. Lallai su Husna manyan mutane ne sosai, amma kuma a hakan suke ɓoye komai domin neman zaman lafiya. Ummi da ƙyar mamaki ya iya barin da ta buɗe baki ta ce, Husna ɗiyata, ashe sarauniya ce dama? Tun ba yanzu ba Husna, I see something special in you. You are different. Ƙasa da kai Husna ta yi, ba ta son zancen cewa wai ita sarauniya ce, domin ita ba sarauniya ba ce, kamanni ne kaɗai, sannan kuma there is nothing that special a tattare da ita. She is normal person just like everyone. Ummi ta ci gaba da faɗin, lallai na yarda ku mutane ne masu kyakkyawan zuciya, wanda samun irin su yakan yi wuya. Ba ku ɗauki duniya bakin komai ba. Zaman lafiya da kwanciyar hankali ta fi muku duk wani ƙyalƙyali da yake cikin wannan duniyar. Kowa burina ya ga ya zama wani mai mulki ko kuma sarauta. Ko da kuwa bai gaje ta ba, amma ku naku burin shine ku zauna cikin ‘yan uwanku cikin kwanciyar hankali. Kai ba ma kaɗai ‘yan uwanku ba, kowane ɗan adam da Allah ya halitta kuna son ganinsa cikin farin ciki. Ku duba fa, ni da babu abin da ya haɗa ni da ku sai ɗimbin zumunci da kuma zaman na tare. Sai ‘yan uwantaka da ta kasance na addinin Musulunci. Amma shekaru 20 kuka ɗauka kuna son ganina cikin farin ciki. Sannan kuma kuka ɗauki ɗiyarki mafi soyuwa a wajenku, mafi soyuwa cikin danginku gabaki ɗaya kuka ba wa ɗana. Ni kam mai zan ce muku cikin wannan duniya? Allah kaɗai shi ne zai biya ku abin da kuka yi gare ni, ba zan gushe da yi muku addu'a akan Allah ya ƙara dawo muku da farin ciki cikin ahalinku gabaki ɗaya ba. A yau na gani kuma na ji, na san cewa lallai wannan zuri'a ce mai cike da tarihi da ɗimbin zumunci, wanda kowane ɗan adam zai so ya kasance ɗaya daga cikinta ko kuma ya haɗa jini da ita. Alhamdulillah. Alhamdulillah, muna miƙa godiya wajen Ubangiji da ya kasance na san ku cikin rayuwata. Yaya kansa yana ƙasa ya ce, wannan ba wani abu ba ne, Allah ya shige mana gaba baki ɗaya. Amma duk wanda ya ɗauki Husna kamar ɗiyarsa ta cikinsa, ba na jin akwai wani abin da zai nemi zai neme shi, ba na jin akwai wani abin da zai nema bai yi nasara ba. Ke kuma ki ɗauki Husna kamar ɗiyarki Asma'u da kika haifa cikin cikinki. Sannan kuma cikin 12 years kika ƙi amincewa da kowace mace ta raɓi yaronki. Husna kaɗai kike so kamar yadda Aisha ta faɗa min sun yi zancen da Asma'u, wato baby sister. Sannan a wannan lokacin baki da tabbacin cewa Husna tana da aure ko kuma akasin haka.
Tana da rai ko kuma akasin haka. Cikin ranki kin yi amanna da za ki dawo ki samu ɗiyarki, wannan soyayya ce ta haƙiƙa. Sannan ya juya wajen Umma wacce kanta yake ƙasa, a yau ta daɗa jin zafin rashin kasancewar Husna ɗaya daga cikin danginta. Umman Faruk, Yaya ya kira sunanta. Ɗagowa ta tana duban sa, idanuwanta sun yi ja. Yaya ya fahimci halin da take ciki. Sannan kuma ya san dole ne ta shiga wani hali. Juyawa ya wajen Gwaggo ya ce, "Gwaggo, wannan ita ce mahaifiyar mijin Husna na farko, wato Faruk, wanda ranar auren Allah ya yi masa rasuwa." Yaya, please. Husna ta katse shi. "Oh, sorry, wanda ya ɓata." Yaya ya yi saurin canza zancen. Ɗagowa Umma ta tana duban su ta ce, "Yayan Husna, kai ma ka yarda da abin da Husna take faɗa kenan akan cewa bai mutu ba, ɓata yayi?" Nisawa ya ce, "Na yarda da abin da Husna ta faɗa har in dai Husna ce ta faɗe shi. Sannan kuma tun a lokutan baya nake faɗa muku Husna ba za ta yi ta wannan abun ba tare da dalili ba." Girgiza kai Umma ta yi, ba ta son yarda da abin da zuciyarta take son aminta, ba kuma ta son yarda da cewa Faruk bai mutu ba domin sawa kanta abin da bai da tabbas. Amma har in dai yaya za su kasance suna da wannan baiwa da aka faɗe ta cikin labarin, tabbas zai kasance ɗanta yana raye. Amma domin kawar da waswasi kawai sai ta ce a bar wannan maganar kawai, domin har yau Husna bata kawo ƙwaƙƙwaran dalili ba. Ita dai kawai abin da ta shaƙu da shi ne ta tashi da shi, zuciyarta ta kasa aminta cewa ta rasa shi. Shiru ya yi domin baya son a ja maganar. Husna kuwa hawaye suna kwarara a kan idanuwan da ta ce, "Shi kenan Umma, idan a yanzu baki gaskata ni ba, wata rana za ki ce na faɗa miki gaskiya." Tana faɗin haka kuka ya so ya ci ƙarfinta, jawo ta jikinta Umma tai tana lallashinta. Ta ce, "Sorry ɗiyata, ba abin da nake nufi ba kenan. Bai kamata mu yi ta taso da wannan zancen ba bayan kin san nan da 9 days kin zama matar wani. Allah ya yi miki albarka ya baki zaman lafiya a gidan mijinki." Umma tana wannan maganar zuciyarta tana rawa. Ba wai don kuka za ta yi ba, sai dai kawai ɗan lokacin zuciyarta ta yi rauni da zafi. Cikin wajen babu wanda ba su ba shi tausayi ba. Ita kuwa Husna ta yi luf cikin Umma, Umma tana bubbuga bayanta. Tausayin Husna ne fal cikin ranta. Ta rasa wani irin so take yi wa Umma da ta kasa mance shi cikin ranta. Har izuwa yanzu shekaru 6. Gwaggo kuwa ta zuba musu idanuwa. Fuskar ta babu yabo babu fallasa, kawai sai kallon su take cikin nazarin wani abin. Yaya shi kam cikin mutuwar jiki ya fara magana da faɗin, "Gwaggo, ita ce wacce nake faɗa miki Husna tun tana ƙarama a wajenta ta tashi." Duk ɗaga masa hannu Umma tai tana faɗin, "Ka bar wannan zancen kawai, abu ɗaya na sani shine Husna ɗiyata ce." Murmushi duka suka yi suna mamakin irin wannan soyayya da ke tsakanin Umma da Husna. Kowanne ba baya ba wajen son juna. Shiru ya ratsa wajen na 'yan mintuna, Gwaggo ta katse shirin da faɗin, "Jamilu, dare yana yi, bana son ku yi tafiya dare hakan. Babu daɗi, kuma ina buƙatar ku bar sa a nan na kwana 3. Ku bar sa a nan na kwana 3 saboda na ga yadda yanayin jikinta zai kasance. Sai ku dawo ku ɗauke su. Da da hali ita Husna da one week za ku bar ta, amma kuma abin ya zo, saboda haka ita ma kwana ukun ya yi." Yaya ne ya amsa da faɗin, "Insha Allahu yanzu za mu tafi kaka, Allah ya ba ta lafiya." Amin duka wajen suka amsa sannan suka fara shiri. Shiryawa suka yi dukansu, kusan ƙarfe 5:30 suka nufi cikin gari domin ɗaukar motocinsu su tafi. Husna da baby sister sun so su raka su har cikin gari, amma yaya ya ce a'a, ba za su je ba. Ba zai yi su su zo kuma su dawo su kaɗai ba, don haka su koma kawai. Abdul ya so su ɗan keɓe da Husna, duk da kasancewar ba wani magana za su yi ba, amma kuma su ga juna kawai yake buƙata, domin ya san idan ya koma zai yi missing ɗinta sosai, gashi kuma ga dukkan alamu wajen babu sabis. Balle ya kira ta. Ni kuwa na ce, "Abdul, ko ka kira ta ma me za ka iya faɗa mata?" Sharewa ya kawai domin kunya ba za ta bar shi ya nuna cewa yana son magana da ita ba. Haka yana kallon suka yi musu rakiya iya bakin gaɓar suka juya. Ba su daɗe da komawa ba aka kira magariba, sallah suka yi sannan suka zauna suna ɗan taɗawa. Ga baki ɗaya baby sister ta sanya Husna jin kunya domin kuwa ta hana ta cewa komai. A gaban Ummi take ta zancen yadda yanayin bikin zai kasance. Ita kam Husna tana kallon rashin kunyar baby sister a gaban Ummi sai ta ringa wannan zancen, kuma ta san za ta sanya ta jin kunya, amma ta kasa fahimtar hakan. Ummi ita da kanta ta fahimci hakan, dariya kawai ta yi musu, tana son komai irin na Husna.
Tana son kunya irin tata domin mace mai kunya ta yi ne ta ko'ina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.